شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 84 a karatun Ashifa da muke gabatarwa. Littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu shiga الفصل السابع عشر, ƙaramin babi na 17 a cikin babi na biyu, kuma za mu ci gaba insha Allah tsakanin shafi na 100, shafi na 114 ko kuma shafi na 118. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko akan tausayin manzon Allah. A dalilin haka Alƙadi Iyad ya ware babi musamman, alfaslu sabi'u ashar, ya ce ash-shafaqatu war-rahma. Ya kawo kalmomi guda uku saboda ya mana bayanin yadda tausayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, da ash-shafaqa da ar-ra'fatu da kuma ar-rahma. Yace ash-shafaqatu, wa amma ash-shafaqatu, amma abin da ake nufi da ash-shafaqa da larabci, kalma ta ash-shafaqa idan zaka fassara ta da Hausa ta fi dacewa da kalmar lallabawa, ne tausasawa. Me ake nufi da lallabawa da larabci shine ash-shafaqa, wanda zaka gani ta bayanin malamai kamar misali Ibn al-Athir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis a juz'i na 2 shafin 487, ya ce da larabci akan ce ash-shafaqu kuma ana cewa al-ishfaqu, kalmomi guda ɗaya ne, ko a ce ash-shafaq ko kuma al-ishfaq, gaba ɗaya ma'anarta al-khawf, wato tsoro ne ake amfani da wannan kalmar ta wajen bayaninsa. Idan aka ce ash-shafaqa ana nufin tausayi wanda yake haɗe da tsoro, kaga lallaɓawa kenan. Saboda haka kana tausaya ma yaro, wani irin tausayi kake mishi? Lallaɓa shi. Kana tausayi da tsoro, kana tausaya ma iyaye, wani irin tausayi kake yi? Tausayi ne da tsoro, saboda akwai haɗari tattare da shi. To shi yasa ya kawo wannan kalma ta ash-shafaqa, wato tausayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kamar lallaɓawa manzon Allah yake ma al'ummarsa gaba ɗaya. Manzon Allah yana lallaba duniya, babu shakka haka ne, domin idan ka dubi tarihin sauran annabawa za ka tarar da cewa manzon Allah halinsa daban ne. Allah ka samu iya koyi da shi. Sai ce to ashafaqatu, idan ana maganar Tausayi na lallaba al'umma, war ra'fa, asali ar-ra'fatu ita ce tausayi zalla, war rahma da kuma jin kai, li jami'il khalqi, ga dukkan mutane gaba ɗaya. Idan ana maganar waɗannan, to sai kawo dalilai a kai. Waɗannan dalilai ya kai guda 17. Ya jera dalilai guda 17 a wannan babin, waɗanda suke bayani game da tausayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalili na farko shine aya ta 128 ta suratul Tauba. Yace faqad qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yayi magana fihi game da shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don wannan ayar gaba ɗaya ba ta magana akan kowa sai manzon Allah. Allah ya kawo ta a ƙarshen suratul Tauba, ita ce ayar ƙarshe. Laqad ja'akum rasulun, kaga ana magana da mu ne, hakika wani manzo ya zo muku, min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku wannan abin babba ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da zai wahal da mutane wannan abin wato mai wuya ne ga manzon Allah. Shi yasa Allah ya kawo kalmar azizu. Duk abin da zai sa ɗan adam ya wahala, to wannan abin mawuyaci ne ga Annabi Muhammad, baya so. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne gare ku. Bil mu'minina, amma ta gefen muminai fa sai aka ware siffofi guda biyu, ra'ufun rahimun, mai tausayi ne mai jin kai. Wannan hujja guda kenan. Idan ka dubi bayanin da malaman tafsiri suka yi, kowane littafin tafsiri, domin wannan magana ce Allah yake yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Daga ciki akwai tafsirin Adwa'ul Bayan na Muhammadu Aminu Shankiti, yana mujallar nabi shafi na 149. Hadhihi al-ayatul karima, ita wannan ayar da ta zo a ƙarshen suratul Tauba, tadullu ala anna ba'th hadha ar-rasul, tana nuna mana cewa aiko Annabi Muhammad da Allah yayi, alladhi huwa min anfusina, ni'imar farko ita ce Allah sai ya aiko shi daga cikin mu mutane, daga cikin mu kanmu mutane, ba a turo shi daga cikin aljanu ko wani ko wata halitta ba. Alladhi huwa muttasifun bi hadhihi sifati, baya ga cewar an turo shi daga cikin mu, sannan kuma ga waɗannan siffofi da Allah ya tabbatar da su ga Annabi, al-mush'ira bi ghayatil kamali. Waɗannan siffofin su suke nuna mana Annabi ya kai makura ta wajen kamala. Annabi ya kai makura ta wajen kamala. Gayati shafaqatihi alaina, Allah ya ba mu bayani game da irin lallabawar da Annabi yake mana. Allah shi ya aiko manzanni gaba ɗaya, sai yake gaya mana shi annabin da na turo muku yana lallaba ku, ba kamar waɗancan annabawa ba ne. Kuma babu shakka idan ka dubi Alkur'ani zaka gani ai, zaka gani yaya waɗancan annabawa suka rabu da jama'ansu, ba haka Annabi Muhammad ya rabu da jama'ansa ba. Manzon Allah daban ne, shi yasa Allah maɗaukaki ya ce azizun alaihi ma'anitu, duk abin da zai wahalar da ku wannan abin mawuyaci ne ga manzon Allah. To shine Muhammad al-Amin Shankiti ya ce wannan a'azamu minanillahi ta'ala, yana daga mafi girman ni'imar da Allah ya mana gaba ɗaya. Domin duk wata ni'ima da Allah ya maka, wallahi ka aje batun dukiya, ka aje batun muƙami, ka aje batun lafiya, babu ni'imar da tafi kana cikin mabiyan Annabi Muhammad. Babu ni'imar da tafi wannan, babu shakka. Shi yasa ya ce huwa a'zamu minanillahi ta'ala wa ajzalu ni'amihi alaina. Ni'ima ce mai girma kuma mai yawa wanda duk mai hankali zai gane. Wa kad bayyana zalika fi mawadi'a ukhra, ba a nan kadai ba, akwai wurare da yawa waɗanda Allah ya bayyana haka ɗin, yana ta nuna mana cewa mu fa annabin da aka turo mana fa daban ne. Shi ya turo annabawan aiko, shi ya turo su. To amma gashi sai Allah yake gaya mana wata ni'ima fa da ya mana. Kar misali a suratu Ali Imran aya ta 164, laqad manna Allahu 'alal mu'minin, laqad manna, haƙiƙa Allah ya yi falala ga masu imani. Me yasa? Iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, domin Allah ya turo musu manzo daga cikin su kawunansu.
To akwai wani hadisin da yake Sahihu Muslim wanda hadisin yake nuna mana wato wannan ayar da Allah ya yi magana game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah yake ce masa habbai, li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Duk wani annabin da Allah ya aiko ya mar kyautan addu'a ɗaya, ya tabbatar masa wannan addu'a idan ka yi ta zan karɓa. Kowane annabi Allah ya masa kyautar addu'a guda ɗaya, idan ka yi zan karɓa. Ba wai ijabar Allah ga annabawa sau ɗaya ba ne, a wannan wata addu'a ce wata mai girma, wata ni'ima da Allah ya ma annabawa. Duk abin da kake so ka roƙa zan baka. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'awatahu, manzo Allah ya ce to duk wani annabin da Allah ya aiko duniyan nan ya riga ya yi amfani da wannan damar. Allah yana ce masa ga addu'a na maka kyauta, sai ya roƙi Allah. Sai ce wa inni, amma ni ikhtaba'atu da'awati, na ɓoye nawa addu'a. A lokacin da Allah ya ce na baka damar addu'a, sai manzon Allah ya ce to na aje ta, ba a yanzu zan yi ba, sai an tashi a lahira. Tunda dai Allah bai ce a duniya ko a lahira ba, kaga sai annabi ya ce to ni bani ma son ta a duniya, a aje min wannan addu'ar sai mun tashi a kiyama. Sai manzon Allah ya ce ma Allah shafa'atan li ummati yawmal qiyama. Wannan addu'ar ita ce za ta zama damar ceto ga al'ummata, ba dai ka ce duk abin da na roƙa za ka bani ba. Shine sai manzon Allah ya ce to ni na tabbata Allah bai saba alƙawari, yake gaya masa habbai, fahiya na'ilatun insha Allah. Wannan addu'ar man mata min ummati, duk musulmin da ya mutu la yushriku billahi shay'an, bai taba shirka da Allah ba, don na masa albishir wannan addu'a zai ci moriyanta. Akwai riwaya da ta zo kuma annabi yake cewa li kulli nabiyyin da'awa da'a biha fi ummatihi. Kowane annabi ya samu damar addu'a sai ya yi ta ga al'ummarsa, fastujiba lahu, kuma Allah ya karɓa. Wa inni uridu an insha Allah an uakhira da'awati, ni nufi na zan jinkirta wannan addu'ar tawa shafa'atan li ummati yawmal qiyama, ya zama dalilin ceton al'umma ta a ranar tashin kiyama. Akwai wata riwaya da ta zo har yanzu, li kulli nabiyyin da'awa da'aha li ummatihi wa inni ikhtaba'tu da'awati shafa'atan li ummati yawmal qiyama. Hadisan riwayoyin duka suna Sahihu Muslim, babu ihtiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam da'awata shafa'ata li ummatihi, hadisin 199. To kaga wannan ai kaga yana fassara abin da Allah ya faɗa. Allah ya turo mana wani annabi mai tsananin son mu, mai tsananin lallaba mu, lallaba mu. Kaga dai Allah ya san al'ummarsa za su yi laifi, annabi ma ya sani, annabi ya sani cikin al'ummarsa akwai fasiki, akwai fajiri, akwai mutanen banza wanda duk wa'azi ba zai daina ba. Maimakon annabi ya yi addu'a Allah ka hallaka sai annabi ya ce to Allah ka aje min addu'an, su yi abin da za su yi, idan aka tashi a lahira ne kuma zan roƙa su shiga aljanna. Akwai mai lallaba al'ummarsa kamar manzon Allah? Shine al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin, yana juz'in 3 shafin 434, sharhun Nawawi, ya ce fi hadal hadis, wannan hadisin babu shakka ya tabbatar mana bayanu kamali shafaqatin nabi, kamala na lallabawar da annabi yake yi ala ummati ga al'ummarsa. Manzon Allah yana lallaba al'ummarsa, ya san masu laifi ne, ya san yana iya roƙon Allah ya hallaka su, amma annabi sai yana bin su, shi dai fatansa al'ummarsa ta tsira. Wa ra'afatihi bihim, ga tausayin manzon Allah gare shi, wa na'ihi bin nazari fi masalihihim almuhimma. Wannan ya nuna shi annabi ya fi duba al'amarin mu fiye da mu kan kawunan mu. Kaga inda mutum yana duba al'amarinsa da ya gyara lahirar shi. To amma za ka samu musulmi yana sakaci, ya watsar da lahirar, duniyar kawai ya sa a gaba. To amma annabi sai ya hangi lahiran, sai yana ƙoƙarin ya gyara maka lahiran duk da yake ka ɓata ta. Allah ya samu gane. Shine ce anna kulla man mata gaira mushriki, wanda sharadi kenan. Duk wanda ya mutu in dai ba mushriki ba ne, bai shirka da Allah ba, lam yukhallad fin nari, ba za a dawwamar da shi a wuta ba.
Wa in kana musirran alal kaba'ir, koda kuwa ya mutu yana aikata zunubi. Ƙa'ida dai idan bai taɓa shirka ba. Babu shakka wannan aya ita ce ta farko in dai ana maganar tausayin manzon Allah. Duk wanda zai ba da wata hujja game da tausayin Annabi Muhammad, in dai hujjar ta Alƙur'ani ne, wannan aya ta ƙarshen Suratul Tauba ita ce hujja mafi girma. To sai mu je dalili na biyu wanda Alqadi Iyad ya kawo, ita ce aya ta 107 ta Suratul Anbiya. Wa qala ta'ala, ya ce kuma Allah maɗaukaki ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba face ka zama jin kai ga talikai gaba ɗaya. Mun riga mun yi sharhi game da wannan hadisi a darasi na 68 game da wannan aya. Mun kawo bayanin daga cikin manyan masana hadisi akwai Abul Abbas al-Imam Ahmad bin Umar al-Qurtubi, mai rasuwa a hijira ta 656, shekarunsa 791 rabuwansa da duniya. Littafinsa al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim a juz'i na 6 shafin 581. Yace kuma wannan ayar kaga tana nuna annabi ba wai jin kai ɗinsa ya taƙaita ga muminai ba ne. In ka dubi ƙarshen Suratu Tauba, bil mu'minina ra'ufur rahim, rahim, manzon Allah ga muminai mai tausayi ne, mai jin kai. Sai ka ɗauka a to jin kai na Annabi Muhammad bai shafi kafirai ba. To sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba face ka zama jin kai ga duniya gaba ɗayanta. Wannan ya nuna ai jin kai na manzon Allah bai taƙaita ga masu imani kaɗai ba. Bare ma akwai hadisin da shi kansa annabi yake cewa inna ma bu'istu rahmatan muhda, ni Allah ya aiko ni in zama jin kai, in zama sababin shiriya ga duniya gaba ɗaya. Bir risalatil amma, saboda haka Allah ya aiko Annabi Muhammad ga duniya gaba ɗayanta. Wal irshadi lil hidaya, duk wata hikima na shiryar da mutane Allah sai ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal ijtihadi fi tablighi, da ƙoƙarin isar da sako wanda saƙon na annabi ya isa ga kowa. Yanzu in ka dubi masallacin nan babu wani balarabe, amma kuma saƙon manzon Allah ya iso gare mu. To haka duk wata al'ummar duniya, kar ka ɗauka akwai mai iya wannan, wallahi sai wanda Allah ya marte muku. Don haka za ka samu in ma ka iya wa'azi sai ya tsaya ga mutanenka. Wancan al'umma ga mai wa'azinsu, amma gaba ɗaya duniya mai wa'azinta shine Annabi Muhammad. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce al-ijtihadu fi tablighi, saboda tabbatar da abin da Allah ya faɗa, wal mubalaghatu fi nushi, annabi ya kai makura ta wajen nasiha ga duniya, wal hirsi ala imanil jami', ya fi kowa kwaɗayin duniya ta musulunta, wa bi sabri ala jafa'ihim. Saboda haka zaka samu annabi yana haƙuri da wautan mutane, wa tarki du'a'i alaihim, baya ƙoƙarin addu'ar halaka ga mutane, baya addu'ar halaka ga musulmai, baya yin ta ga kafirai. Shine al-Imam Qurtubi ya ce iz law da'a alaihim, wallahi da Annabi Muhammad yayi addu'ar halaka ga duniya la halaku, da Allah ya nade ta. Manzon Allah ya ce duniyar ba ta da amfani a nade ta. Kar mu manta addu'a da Annabi Nuhu yayi, la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. To da Annabi Muhammad ya yi irin wannan addu'ar, wallahi da dukkan mu yanzu ba mu da rai. Saboda in ka bi salsala zaka samu ko dai babanka ya musulunta ko kakanka. Kaga lokacin manzon Allah ko ashe asalin kuma ba musulmai ba ne. To da annabi ya ce duniya karkab duk wanda bai yi imani ba ya halaka. To kaga da kakannin namu sun halaka, da a yau ba a haife mu ba. Abinda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa kenan, sai ya ce to wa hazihi rahama, ashe rahaman da Allah yake magana akai, yashtariku fiha al-mu'minu wal kafir, da kafiri da mumini, wallahi kowanne ya ci moriyar Annabi Muhammad. Amma rahmatuhul khassa, to amma wancan aya da ta zo a ƙarshen Suratul Tauba, bil mu'minina ra'ufur rahim, sai malamai suka ce wannan jin ƙai ne na musamman, wato keɓaɓɓe. Faliman hadahu Allah ta'ala, babu wanda zai samu wannan jin ƙai sai a lahira. Kaga kenan banda kafiri.
Don haka a nan duniya sai wanda nawwara Allahu qalbahu bil iman, wanda Allah ya haska zuciyarsa da imani, wa zayyana jawarihahu bi ta'a, Allah ya ƙawata gaɓuɓɓansa ta ƙoƙarin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, to shine zai ci moriyar wancan jin ƙai na Annabi Muhammad a ranar tashin kiyama. Wato zaka iya ganewa, wancan aya ta ƙarshen suratul Tauba tana magana game da jin ƙan Annabi Muhammad a ranar kiyama. Wannan aya ta suratul Anbiya ifa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tana maganan jin ƙan Annabi Muhammad ga duniya gaba ɗayanta a yau. Fa hadha huwa al-ma'mur bi rahmatillah al-ma'dud fi zumratil ka'inina ma'ahu. A lahira babu wanda ke samun wancan rahama sai wanda ya mutu da imani. To don haka yake tabbata tare da Annabi fi mustaqarri karamatihi, yake kasancewa a cikin matabbatar karamcin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya addu'a yake cewa ja'alana Allahu minhum, Allah ka sa muna cikin su, Allah ka sa muna cikin waɗanda za su dace da jin kai na Annabi Muhammad a ranar tashin kiyama. To sai kawo dalili na uku, ya ce qala ba'dhum, wani daga cikin malamai ya ce min fadlihi, yana daga falalar Annabi Muhammad, anna Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki, a atahu ismaini min asma'ihi, ya ɗauki sunayensa guda biyu. Allah ya ɗauki sunayensa shi kansa, sunayensa guda biyu, sai ya ba da kyautarsu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba shakka wannan kuma wata daraja ce ta musamman. Sunaye ne na Allah, amma sai Allah ya ɗebi guda biyu ya yi kyautarsu ga manzon shi. Faƙala sai ce bil mu'minina ra'ufun rahimun, ga muminai Annabi Muhammad mai tausayi ne mai jin ƙai. Kaga mun riga mun ji bayanin malaman sunna, wannan tausayi da jin ƙai ya taƙaita ga muminai, tunda an ce ga muminai a yaushe ne? A ranar tashin kiyama. To a nan al-Imam al-Qurtubi bai bayyana malamin ba, illa dai kawai ya ce qala ba'dhum, wani daga cikin malamai ya faɗa. To amma ba shakka mun yi magana akan wannan bayani a darasi na uku a littafin Ashifa ɗin nan. Mun yi magana akan malamin da ya faɗi wannan. Zaka gani a littafin Tafsirul Bahr al-Muhit na Abu Hayyan a mujallar na 5 shafi na 119, tafsirin ita wannan aya ta ƙarshen Suratul Tauba. Sunan malamin Al-Husayn bin al-Fadl al-Bajali. Al-Husayn bin al-Fadl al-Bajali. Al-Imam wato Al-Qadi Iyad bai kawo sunan shi ba, amma babu shakka wannan shine malamin da aka faɗa, domin an ce a ƙarni na uku, shekara 300 kenan a bayan rasuwar Annabi Muhammad, a duk duniya babu masanin Alƙur'ani kamar shi, shi wannan malamin. Malamin tafsiri a duniya gaba ɗaya, mufassirul Qur'an fil qarni salis hijri, a ƙarni na uku, shekara ta 300 kenan bayan rasuwar Annabi Muhammad. In ana batun masanin Alƙur'ani, to babu shakka za a gaya maka wannan mutumi, alimu asrihi, duk zamaninsa babu masani a zahiri, masani na Alƙur'ani kamar shi. Za ka gani a Tabaqatul Mufassirin, littafin a Tabaqatul Mufassirin na al-Imam Suyuti. Akwai littafin al-Imam Suyuti yayi akan tarihin malaman tafsiri. Ya rubuta littafin tarihin malaman tafsiri shahararru na duniya, ba wai malaman tafsiri na kowane ƙauye ba da birni. Ana maganan malaman da duniya ta shaida iliminsu game da Alƙur'ani. Al-Imam Suyuti ya rubuta littafi musamman akan tarihinsu. Kuma wannan malamin ya rasu a birnin Isfahan a hijira ta 533, shekararsa 914 rabuwansa da duniya. To wannan malamin shi ne ya faɗi wannan. Ya ce, lam ya jima'illahu li nabiyyin baina ismaini min asma'ihi. Babu annabin da Allah ya haɗa mar sunaye biyu, kuma asalin waɗannan sunayen sunayen Allah ne, sai Allah ya ɗebo su ya ba mu annabin. Babu wannan annabin illa li nabiyyina sallallahu alaihi wasallam, sai dai annabinmu kawai.
Don haka in aka ce Ar-Ra'ufu sunan waye? Sunan Allah ne. Ar-Rahimu sunan waye? Sunan Allah ne. In ka dubi Alƙur'ani zaka ga hujjoji da dama inda Allah ya tabbatar da Ar-Ra'ufu da Ar-Rahimu sunayensa ne. Akwai littafin An-Nahjul Asma fi sharhi Asma'illahi al-Husna na al-Imam Mahmud Hamud An-Najdi, mujallad na biyu shafin 216, wanda ya sharhi game da waɗannan sunaye kuma ya ɗauko wannan bayani wanda muka gabatar kamar yadda ya zo a tafsirin Al-Baharul Muhit. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar shi mai tausayi ne kuma Allah mai jin ƙai ne. Sai gashi ya ɗauki waɗannan sunaye ba mu Annabi Muhammad. Annabi Muhammad mai tausayi ne, mai jin ƙai. Dama wannan babin ana magana ne akan jin ƙayin tausayin manzon Allah. To kaga kenan a duniya babu wanda ya kai Annabi Muhammad tausayi. Babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayi, saboda shi kadai Allah Maɗaukaki ya ɗauki wannan sunan ya bawa. Me ya bambanta tausayi da jin ƙai? Me ya bambanta su? Ba shakka akwai bambanci. Ba kuma mun yi ƙoƙarin bayani, akwai darasi na Alhujjatu fi bayanin mahajja, karatu na darasi na 55. Mun yi magana akan wannan suna na Allah Ar-Ra'uf, sai muka kawo bayanai da malaman sunna suka yi. Daga cikin littafai da zaka ga bayani game da bambancin tausayi da jin kai kamar Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, mujallal na 8 shafin 401. Bainar ra'uf war rahimu farqun, babu shakka akwai bambanci, amma bambancin latifun, bambancin sai mutum ya lura da kyau. Ai tunda kaga Allah ya kawo sunayen daban-daban, ya gwada cewa kowace suna ma'anarta daban. Shi yasa ya ce wa in taqaraba fil ma'ana, ko da kuwa ma'anar tana kusa, kar ka ɗauka ma'anar ɗaya ce, ba ɗaya ba ne. Ar-ra'ufu daban, ar-rahimu daban. To don haka zaka ga bayani da malamai suka yi ta ƙoƙari su bambanta, tunda kalmomi ne na Larabci, daga malaman tafsiri zuwa ga masana harshen Larabci. Daga cikin malaman tafsiri akwai Ibnu Ashur, misali a tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, yana fassara ƙarshen Suratul Tauba. Yace ya kawo dalilai kamar fassara huɗu ne. Na ɗaya, idan aka ce ar-ra'fatu tausayi, riqatun tanshawa an hudusi durrin bil mar'uf bihi. Tausayi asali yana tasowa ne saboda wato ya samu abin nan, ya samu sauƙi a zuciyarsa game da ya samu jimami game da damuwa da ta auka ma wani, wannan shine mai tausayi. Amma mai jin ƙai fa, mai jin ƙai shi kuma yana ƙoƙarin ya kyautata ma wanda cuta ta same shi. Allah ya sa mu gane. Kaga shi wannan kawai jimamin yake, ai kaga babu wani kyautatawa da yake so ya maka ko? Amma wancan fa yana son ya kyautata maka baya ga cewar akwai jimamin. Zaka iya gane wanne ne yake gaba da wani, shin tausayi ne ko jin kai? Shi yasa sai malami ya ce bainahuma umumun wa khususun mutlaq. Saboda haka idan aka ce jin kai ya haɗe hadda tausayi, amma idan aka ce tausayi kaɗai bai shafi jin kai ba. Wannan fassara guda kenan da malamai suke, kuma haka ɗin ne. Na biyu fa, ta harshen Larabci akwai malamin da ake kiransa Abu Hilal al-Askari, wanda ya rasu a hijira ta 395, shekaransa 1046 rabuwansa da duniya, mai littafin Al-Furuqul Lughawiyya, littafi ne muhimmi, a juz'i na farko shafi na 246 ya ce don haka a ƙa'ida ta Larabci, saboda wancan bayani ya gwada cewar ar-ra'fatu ashaddu min ar-rahma, tausayi yana iya zama tsanani akan jin ƙai, saboda shine mataki na farko, mataki na ƙarshe shine jin ƙai. Na uku, ar-rahmatu aksaru min ar-ra'fa, ana cewa jin ƙai yafi yawa akan tausayi, jin ƙai yafi yawa akan tausayi. War-ra'fatu aqwa min hafil kayfiyya, amma kuma tausayin yafi ƙarfi ga zuciya, li'annaha ibaratun an isalin ni'am safiya anil alami. Saboda galibi zaka samu mutane sun fi rinjayar da kyautatawa ga wanda cuta ta same shi akan tausayawa kaɗai na baki. To shi yasa zaka samu jin kai yafi yawa. Ibn Manzur, in ka dubi Lisanul Arab, shi ma haka ya dinga ƙoƙarin bambanta waɗannan kalmomi. Yana mujallar na 6 shafi na 61, Lisanul Arab ya ce ar-ra'afatu war-rahma, kalmomin nan guda biyu suna da kusancin ma'ana, amma ba shakka da yawa malamai suna cewa ashaddur rahma, wanda ya fi tsanani wato shine jin kai. Saboda haka yasa siffar Allah ta Ar-Rahmanu sai zama tana gaba da siffar Allah ta Ar-Ra'ufu. Don haka yasa galibi zaka ga Alƙur'ani in ya tashi bayani game da Allah yana ɗauko sunan Ar-Rahmanu ne. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu, idan ana maganan jin kai ga halittu gaba ɗaya zaka ga Allah yana ɗauko kalma ta Ar-Rahmanu. Me yasa? Saboda baya ga cewar akwai tausayin, sannan kuma akwai isar da rahama ga mutumin da cuta ta same shi. Wannan siffar Allah ne subhanahu wa ta'ala, wani yana cikin mafi girman siffofin Allah. Ar-rahimu li ibadihi al-atufu alaihim bi altafihi war-ra'fatu akhassu min ar-rahma. Sai na huɗu wanda shine na ƙarshe. Me ya bambanta rahama da jin kai? Sai aka ce ar-ra'fatu tausayi, wato jin kai ne na ɓoye, amma idan aka ce jin kai fa, shi kuma jin kai ne na bayyane. Wato ni'ima in ta ɓuya to sai a ce wane ya tausaya, amma ni'imar idan ta bayyana sai a ce wane ya yi jin kai. Saboda idan mutum ya ɗauki wani abu ya baka, kaga zahiri ya nuna ya tausaya. Amma idan mutum ya maka addu'a misali a ɓoye, kaga wannan ya tausaya ne, ba a ce ya yi jin kai ba. Inda a ce ya yi jin kai to zai ɗauko wani abu na zahiri ya baka. Wa amma ra'afatu fa min an-ni'ami adh-dhahira, sai ya ce wala takadu taqa'u fil karaha war rahmatu qad taqa'u fil karahati lil maslaha. Don haka abin da ya bambanta su, ni'ima ta Allah ta same ka ba tare da ka wahala ba, to sai a ce Allah ya tausaya maka. Idan ni'imar Allah ta same ka a bayan wata musiba ko wata cuta ta same ka, sai a ce Allah ya maka jin kai. Kuma gaskiya daga cikin fassarar da malamai suka yi guda hudun nan, wannan ita ce fassara mafi inganci. Me ya bambanta tausayi da jin kai? Tausayi shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka ni'ima ba tare da ka wahala ba, ba ka wahala ba ka samu ni'ima. Jin kai fa, ka wahala, ka wahala, a ƙarshe sai Allah ya baka. Kaga dukkan su dai Allah ya ba mu kowanne. Wancan ya samu ba tare da wahala ba sai a ce Allah ya tausaya mishi. Wannan ya samu a bayan wahala sai a ce Allah ya masa jin kai. Ai duka dai Allah ya ba su ni'ima ko? To saboda haka yasa al-Imam al-Qurtubi, idan ka dubi akwai littafinsa da yana Sharhu Asma'illahi al-Husna, juz'i na 2 shafin 216, ya ce inna ra'afata ni'matun malazza min jami'il wujuhi. Idan aka ce tausayi ni'ima ce ta ko'ina, ni'ima ce. Amma idan aka ce ar-rahma, jin kaifa, qad takunu mu'lama, ba lalle ba ne ya zama kai tsaye ni'ima ce. Ba mamaki a farkon ta ka cutu, wa yakunu uqbaha lazza, amma a ƙarshen wannan uquba sai ka samu daɗi. Saboda haka sai ba mu misali da farkon Suratul Nur, ayar farko ta Suratul Nur. Allah ya ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Idan aka samu mazinaci ko mazinaciya, Allah ya ce amma kowannen su bulala 100. To wani gargaɗi Allah ya mana? Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun min dinillah. Kar ku yadda ku tausaya musu game da addinin Allah. Kaga Allah ya ce kar a tausaya. Idan ka ɗauki ma'anan tausayi, ai ni'ima ce babu wahala. To dama tausayin shine kamar yadda duniya ta ɗauka a yau. Mutum ya yi kisa sai a ce an yafe mar. Ya yi ta'adin da duk zai yi sai a ce an yafe masa. Kaga an ya samu ni'imar bai wahala ba ko? Wannan shine ake nufi da arra'ufu.
Shi yasa Allah ya ce la ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. In dai addinin Allah ne aka ce an samu mutum da laifi, kar ka yadda a samu tausayi. Ai tausayi shine a ƙyale mai laifi ya ci bulus, yayi tafiyarsa ba tare da an hore shi ba. Kuma nan ma Allah ya mana gargaɗi ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, kar ku yadda ku tausaya sai kun musu hukunci, in ji Allah. Sai Allah ya ce ba ma haka ba, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Ba za a yi musu horo ba sai an gayyaci ƙungun muminai. A cikin gari za a ware wani fili a kira, sai an yi sanarwa, ku zo za a yi wa mazinata bulala. To jama'a za su haɗu, kowa na gani sai a mar bulala, in ji Allah. Wannan fa hukuncin mai kowa da komai masanin tausayi shi ya faɗa mana wannan. Allah ya ce kar ku yadda tausayi ya kama ku. Ai kaga abin da Allah yake nufi, kar ka yadda ka bar mai laifi ba tare da ka hore shi ba. Idan mutum ya yi laifi aka bar shi ba a hore shi ba, to wannan kaga ya cimma ni'imar tausayi. To amma shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce fa inna darbal usati an isyanihim, da Allah ya ce kar a tausaya musu, shin wannan hukuncin babu jin ƙai? Ai akwai jin ƙai, tausayi ne babu. Tausayi shine a barka ba hore ka ba, amma jin ƙai za ka gamu da wahala, amma a ƙarshe me zai faru? Ni'ima ce za ta zo a baya. Shi na limamu Qurtubi ya ce fa inna sifatar ra'afa idan sallat ala makhluqin, da farko an cire siffa na tausayi, lam yalhaquhu makruhun, daga baya me zai biyo? Jin kai ne zai biyo. To idan ya zama an ce an ƙyale shi ba a mar horon ba, to kaga an masa me? An mar jin kai ba a mar tausayi ba. Abinda Allah ya hana shine a tausaya mishi. Idan aka tausaya mar, aka yi masa wannan horon, to kar ka ɗauka hukuncin Allah babu jin kai, akwai jin kai. Shi yasa Allah ya zama Ar-Rahmanu. Da Allah ya ce a yi horo ga mazinata, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce kana tsammani a wannan garin za a sake samun mazinaci? Idan aka yi wa mazinaci ɗaya bulala 100 a gaban mutane, ai ba saurayin da zai yarda ya tunkari zina da garaje ko? To meye wannan horon ya samar ma wannan garin? Rahama. To kaga rahama ta samu a bayan ukuba. To don haka za mu iya gane bambanci tsakanin tausayi da jin kai. To shi Allah ya ba mu annabi Muhammad waɗannan siffofi guda biyu. Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, annabi mai jin kai ne. Kuma gashi annabi Allah ya ce bil mu'minina, ga muminai. Ta ya za mu gane? Kaga ya nuna a ranar tashin kiyama. A ranar tashin kiyama annabi mai tausayi ne ga muminai, mai jin kai ga wasu muminai. Sai aka ce abin da ake nufi ra'ufun bil muti'ina. Manzon Allah mai tausayi ne ga masu biyayya ga Allah. Saboda haka idan kai musulmi ne ka bi Allah yanda ya kamata a bi shi, idan ka tashi a lahira kar ka ɗauka wai za ka wuce aljanna, a'a, sai annabi ya yi addu'a. Annabi zai tafi ya samu ya je gaban Allah ya faɗi ya sujuda, ya roƙi Allah, Allah ka ba da dama bayinka waɗanda sun ma biyayya su shiga aljanna. Sai Allah ya ce to a buɗe musu ƙofa. Wallahi babu mai shiga aljanna sai annabi Muhammad ya ƙwanƙwasa ƙofar da farko. To kaga baka shiga aljanna ba sai da taimakon manzon Allah. Ashe kenan annabi ra'ufun ne, mai tausayi ga masu biyayya ga Allah, sun wuce aljanna ba su wahala ba. To saura kuma muminai da suka mutu da laifuka fa, waɗanda sun riga sun mutu da laifuka an yi hukunci an kai su wuta, su ma haka annabi Muhammad zai koma ga Allah, ya faɗi ya sujuda ya ce ya Allah ina roƙonka ka bani damar ceto. Sai Allah ya ce to je ka kai ceto. Saboda haka manzon Allah zai shigo wuta ya fidda masu laifuka muminai ya kai su gidan aljanna. Kaga musulmai kashi biyu ne. Na farko masu biyayya ga Allah, annabi ya zama mai tausayi gare su, sun shiga aljanna ba wahala. Waɗanda suka mutu da laifi fa, annabi ya zama mai jin ƙai. Jin ƙai shine sun riga sun samu azaba, amma ƙarshen ta annabi ya yi jin ƙai gare su, saboda haka sun samu ni'imar Allah sun fita zuwa aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda annabi zai ceton su. Da sai mu je dalili na huɗu.
Alqadi Iyad ya ce wa haka nahwahu al-Imam Abubakar ibn Furakin, kuma al-Imam Abubakar ibn Furak ya ba da labari makamancin haka, wato daga cikin malamai ana ce mar Ibn Furak, ya kira shi alkunyarsa kawai ya kira, amma asalin sunan shi Muhammad bin al-Hassan al-Asbahani. Garinsu ɗaya da shi wancan malami da muka yi magana a kai, wanda yake bayanin kyautar da Allah ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan sunaye nashi guda biyu Allah ya kyautan su ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama shi ma wannan malamin al-Asbahani ne, shi da Ibn Furak, wanda ya rasu a hijira ta 406, shekararsa 1041 rabuwansa da duniya. Alqadi Iyad ya ce haddathana al-faqih Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad al-Khushani bi qira'ati alai, ta karatu da na yi, wato ya karanta wannan hadisin, domin asali wannan hadisin yana Sahihu Muslim, kuma shi Alqadi Iyad ya ɗauki Sahihu Muslim a karance a littafi a gaban malami, shine yake bayani wannan hadisin ya karɓe shi ta karatu. Haddasana Imam al-Haramain Abu Ali at-Tabari. Wannan malamin ana ce mar Shehu Shafi'iyya, asali sunansa Al-Hasan bin al-Qasim. Kaga ai nan alkunya kawai ya kawo, Abu Aliyin, sai kuma lakabinsa at-Tabari. Wani babban malamin mazhabar Shafi'iyya ne, sunansa Al-Hasan bin al-Qasim. Haddasana Abdul Gafir Al-Farisi. Abdul Gafir Al-Farisi bai kawo sunan baban shi ba, ana kiran shi Abdul Gafir bin Ismail Al-Farisi. Yana da littafin da yayi na sharhin Sahihu Muslim. Dama littafai guda biyu ne a tarihi masu suna Al-Mufhim, daga nashi sai na Al-Imam Al-Qurtubi. Shi ma nashi littafin ana kiransa Al-Mufhim li sharhi Muslim, amma wannan littafin a tsammani na ya ɓace a tarihi, babu shi. Haddathana Abu Ahmad Al-Juludi. Duk waɗannan mutanen da yake kirgawa masanan Sahihu Muslim ne, masana ne game da Sahihu Muslim. To shi wannan malami Abu Ahmad Al-Juludi ana ce mar rawi Sahihi Muslim. Al-Imam Abu Abdullahi Al-Hakim, in kana ji ana cewa Al-Imam Al-Hakim ya rawaito, mai littafin Al-Mustadrak almajirinsa ne, don haka malamin hadisi ne. Yace haddathana Ibrahim bin Sufyan. To yanzu mun isa ga mai littafin gaba ɗaya. Haddathana Muslim bin al-Hajjaji. To wannan shine al-Imam Muslim asali, kaga shine wanda ya rawaito hadisin, ana ce mar al-Imam Muslim bin al-Hajjaj. Shi kuma al-Imam Muslim fa ya ce haddathana Abu Tahiri, kaga shi ma ya kira malamin da alkunya, amma asalin sunansa Ahmad bin Amri, kuma ya fi shahara da Ibn Sarhi al-Misri, Ibn Sarhi, amma sai kawo shi da Abu Tahir. Ba za ka gane wani malami ake nufi ba in dai kana bin malamai ta shahararsu. To alkuniyar da aka fi sanin shi da ita shine Ibn Sarhi al-Misri. Wannan shine sunan da ya fi shahara, babban malami ne. Kaga al-Imam Muslim ya ce ya ɗauki hadisin nan a wurin shi. Ba al-Imam Muslim kaɗai ba, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, waɗannan dukkan su almajiransa ne. Al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, duk almajiran Abu Tahiri ne, wato shine Ahmad bin Amrin ibn Sarhi al-Misri. Yayi sharhin Muwadda, riwaya ta Abdullah bin Wahabin, littafin ya ɓace. An ba'ana Yunusa, shi kuma yake cewa Yunus bin Yazid al-Aili. Galibi idan kaga an kira Yunusa kaɗai aka yi shiru a ilimin hadisi gaba ɗayan shi, to wannan malamin ake nufi. Idan an ce Yunusa, saboda tsabar shahararsa da wannan sunan, ba sai an sa mai laƙabi ba. Don haka za ka ga da Imamu Muslim da Imamu Bukhari ba su ma cika kiran sunan baban shi ba. Asali sunansa Yunus bin Yazid al-Aili, kuma shi wannan malamin yantaccen bawan Mu'awiya bin Abi Sufyan ne. Da can bawan Mu'awiya bin Abi Sufyan ne ya yanta shi, ya zamanto babban malami a tarihin musulunci.
Shi kuma fa an Ibn Shihabin ya karɓo hadisin daga al-Imam Zuhri. Dama sunaye guda biyu shahara da su, ko dai a ce mar Ibn Shihab ko a ce mar al-Imam Zuhri. Asalin sunansa Muhammad bin Muslim. Qala, to al-Imam Zuhri shi ya ba da labarin nan. Me labarin ya kunsa? Haka ne? Qala, ya ce gaza Rasulullah. Haka ne ko? Yace manzon Allah ya tafi yaƙi, gazwatan, wani yaƙi, wa zakara Hunainin. To sai shi Ibn Shihab ya ce yana ganin yaƙin Hunainu ne, yaƙin Hunain. To da aka tafi wannan yaƙi na Hunain, ƙala ya ce, fa'a'ata Rasulullah, sai manzon Allah ya yi kyauta, saboda an samu ganima mai yawan gaske a yaƙin Hunain. An samu ganima mai yawan gaske. Shine yaƙin da aka fi samun ganima gaba ɗaya a tarihin manzon Allah, tarihin yaƙe-yaƙen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An samu ganima da yawa, da sai zamanto a cikin wannan mayaƙan akwai kafirai. Akwai Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya bai ma musulunta ba, amma ya tafi wannan yaƙin. Fa'a'ata Rasulullahi Safwan bin Umayya mi'atan minan na'am. Sai manzon Allah ya mar kyautan raƙuma guda 100. Summa mi'a, ya sake bashi 100. Summa mi'a, ya ƙara mar 100. Kaga raƙumi 300 kenan. To mun riga mun karanta wannan labarin a darussa har guda uku, darasi na 50, darasi na 68, darasi na 75. In ka dubi al-faslu thalith ashar, babi na 13, inda yake magana akan kirkin manzon Allah. Alqadi Iyad ya kawo wannan hadisi, mun riga mun karanta shi. Sau da yawa zaka ga Alqadi Iyad yakan maimaita hadisi idan mahallin ya sake, idan an samu mahallinsa. Kaga ai yayi magana akan kirkin Annabi Muhammad, sai sake kawo hadisin a nan a ƙarƙashin bayanin wato tausayi da jin ƙai na manzon Allah, inda kamar suna da alaƙa. Ƙala Ibn Shihab, sai Ibn Shihab ya ce, haddathana Sa'id ibn al-Musayyab. Sa'id ibn al-Musayyab ya ba mu labari, shi Sa'id ibn al-Musayyab tabi'i ne. Anna Safwan, shi Safwan bin Umayya da Annabi ya bashi raƙumi har guda 300 ɗin nan. Zaka ce me yasa Annabi yake wannan kyauta? Shin dukiyar ba mai karɓanta ne sai shi kadai? Saboda Annabi yana aiki da ilimin Allah. Wato da Annabi ya ba mu Safwanu raƙumi 100, Safwan mai kuɗi ne, babansa ma mai kuɗi ne. Saboda dukiyarsa ta sa ma Annabi sai da ya karɓi hayan makamansa lokacin da za a tafi yaƙin Hunain. Yana da makamai, sai da manzon Allah ya karɓi hayansu. To da Annabi ya ba shi raƙumi 100, sai zama wannan kyautar bata mai wani tasiri ba. Shi kuma Annabi dama yana so ne kyautar ta yi tasiri. Wato yana so ya jawo shi idan hujja ta ilimi bata sa ya musulunta ba. Ka san akwai mutumin da duk iya wa'azinka ba zai musulunta ba, amma in ka sa kuɗi to an gama. Ya ce a duniya ba kamanka, saboda ka sai ya musulunta. To Safuwa ne yana ciki, Annabi ya ba shi raƙumi 100, sai manzon Allah ya gani wannan raƙumin bai yi tasiri a zuciyarsa ba. Sai Annabi ya sake ƙara mar 100, Annabi yana ganin zuciyar, Allah yana sanar da shi, zuciyar ba ta yi tasiri ba. Da aka ba shi 100 na biyu sai ya ɗan girgiza, shine sai ya ce to ka ƙara mar mu gani. Sai aka ƙara mar 100 na uku, sai ya ba da kai. Saboda haka ya kamata mu yi amfani da dukiyarmu wajen hidimar addini, Allah ka samu iya. To Safwanu ɗin da kansa yake ba da labari, wannan kuma ya zo ta riwayar Sa'id ibn al-Musayyab, wanda shi Ibn Shihab az-Zuhri yana ba da labarin Safwan a yaƙin Hunain da ya zo daidai bayani, Annabi ya ba shi raƙumi 100, ya ƙara ma 100, ya ƙara ma 100. To kaga almajirai za su ce kai wannan mutum fa ya za a yi ta bashi kyauta? To sai ya ce to ku tsaya ku ji, malaminmu Sa'id ibn al-Musayyab ya ba mu labari, Safwan bin Umayya da kansa ya gaya mishi, wallahi Na rantse da Allah, laqad a'tani ma a'tani, kyautar da annabi ya min ta fari, ya bani raƙumi 100, wa innahu la abghadul khalqi ilayya, a duk duniya ba wanda na tsana kamar shi. Duk da raƙumi 100 da ya bani bai canza min ba. Fama zala yutini, sai ya ƙara min, sai na ji abin ya ɗan sauka. Bai gushe ba yana ta bani, hatta innahu, da aka kai makura, sai ya ce wallahi sai na ji kawai zuciyar innahu la ahabbul khalqi ilayya, duk duniya ma ba ɗan adam da nake so kamar manzon Allah. Wannan hadisin dama a cikin isnadin mun kawo al-Imam Muslim, don haka in ka dubi Sahihu Muslim zaka ga hadisin. Al-Imam Muslim ya kawo shi yana babu masu ila Rasulullahi shay'an qattu fa qala la. Ba a taɓa roƙon annabi wani abu ya ce a'a ba. Shine hadisin 2313. Kaga mun samu dalilai guda huɗu. To sai Alqadi Iyad ya kawo mana dalili na biyar. Warawa, haka ne ko ruwiya, waruwiya, na'am, an ruwaito. To da kaji wannan kalma ka san hadisin bai inganta ba. Wannan shi ake cewa sigatu tamrid. Wa ruwiya, an ba da labari, anna a arabiyan, wani balaraban ƙauye, ja'a ya tulubu minhu shay'an, ya taho yana neman wani abu wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa a'tahu, sai annabi ya bashi. Sun maƙala, sai ya ce, a hasantu ilaika, shin na kyautata maka? Annabi yake tambayansa. Qala al-a'rabi, sai balaraban ƙauye ya ce, la, baka kyautata min ba, wala ajmalta, kuma ni baka ma burge ni ba. To wannan abin ya ba mu sahabbai haushi. Fagadibal muslimuna, musulmai suka tunzura, suka fusata, wa qamu ilaihi, sun zabura kawai za a buge wannan ba ƙauye. To a baka, a maka kyauta, sannan ka ce wai ba a ma burge ka ba, a ya kamata a ƙwace kyauta. Sun zabura, fa ashara ilaihim, sai annabi ya musu ishara an kuffu, ku kame kawunanku, wato kowa ya zauna. Sun makama, sannan can jimawa sai annabi ya tashi, wa dakhala manzilahu, sai ya shiga gida. Da ya shiga gida, wa arsala ilai, sai ya aiko a kira ba ƙauye ya shigo gida. Da ya shigo gida, wa zada shay'an, sai annabi ya ƙara mar kyauta a cikin gida. Kaga ba a gaban mutane ba ne, saboda wani mutumin matsiyaci ne, idan kamar kyauta a gaban mutane ba za ka burge shi ba, amma idan kai da shi ne to zai ji yayi. To shine sai annabi ya gane wannan mutumin, sai ya ce to zo gida. Da ya zo sai ya bashi. Da ya bashi kyauta, sun makala, sai annabi ya sake mar irin wancan tambaya, a hasantu ilaika, shin na kyautata maka kuwa? Kala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fajazakallahu min ahlin, Allah ya saka maka, lalle ka cancanta a matsayin ɗan uwa, wa ashiratin, kuma dangi, wato khairan, na ƙwarai. Idan ana neman ɗan uwan ƙwarai ka kai, in ana neman dangin ƙwarai kai ne. Saboda ka yasa dukiya tana gyara al'amura da yawa. Allah ka ba mu mai albarka. Faqala lahu an, sai annabi ya ce masa, to yanzu kaga daga ni sai kai. Innaka qulta ma qulta, ka ko faɗi wata magana ɗazu. Wa fi nafsi ashabi, kuma ka sani rayukan sahabbaina min zalika shay'un, ya dan sun dan samu wata damuwa saboda abin da ka faɗa, magana da kai ta zaburar da fushin sahabbaina, ba su ji daɗi ba. Sai annabi ya ce mar, fa in ahabbta, idan ka ga in kana so, fa qul baina aidihim, za mu fita sai ka sake faɗa a gaban sahabbaina ma qulta baina yadayya, irin abin da ka faɗa a gabana a yanzu ni kaɗai. Za mu koma gaban sahabbai sai ka faɗi irin abin da ka faɗa min a yanzu, hatta yazhaba ma fi sudurihim alayka, ba dan ina so ba, ba dan ka yaba mun ba, sai don ka rabu da ɓacin ran waɗannan mutane. Ka san idan aka ce jama'a da yawa ba sa san ka, ai ba mamaki ku haɗu a wani lungu wani ya buge ka ai. To amma idan ya zama ka dawo cikin jama'an ka ba su haƙuri, shikenan an rabu lafiya. Wato shine hikimar da annabi yake gaya mar. Yace hatta yazhaba ma fi sudurihim alaika.
Har abin nan da ke kirazansu na ƙiyayyarka sai ta gushe. Kana son haka? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa ina so. To shikenan, ya ce yi tafiyarka. Falamma kana algadu, Shagari sai ya zo wannan bakauyen, awil ashiyi koko da yamma, idan abin ya faru da safe ne. Kaga kenan wanda ya rawaito hadisin ya manta, in ma a ranan ko kuma washe gari ne. Mutumin dai ba dai a take ba ne, ya yi tafiyarsa, daga baya ya dawo. Da ya dawo, faƙala, sai annabi ya ce, yake gaya masa habbai, inna hazal a'rabi, inna hadal a'rabi, kun ga wannan ba ƙauyen, ƙala ma ƙala, ya faɗi abin da ya faɗa. To sai na kira shi a gida. Da na kira shi a gida, fazidnahu, sai muka mar ƙari. Ka duba kalmar girmamawa ta manzon Allah. Annabi bai ce sai na mar ƙari ba. Manzon Allah sai ya jingina ni'imar ga Allah, sai muka mar ƙari. Saboda ina ya ce sai na mar ƙari, kaga ni'imar kenan kamar ta manzon Allah ne, duk da cewar gaskiya ne, amma saboda tabarruki, saboda girmamawa, saboda Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'imar da kuka samu daga Allah ne. To kaga sai annabi ya jingina abin ga Allah. Ya ce da muka ƙara mar, faza'ama, sai ya riya, annahu radiya, ya riya cewa ya yarda. Wato lokacin da na ƙara masa, mutumin ya nuna ya yarda. Sai annabi ya juya ya kalle shi, aka zalika, shin haka ne? Kala, sai balarabin ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kaga yanzu balarabin ya faɗi magana mai kyau a gaban sahabbai. Sai sake faɗan abin da ya gaya wa annabi, fa jazakallahu min ahlin, Allah ya saka maka, ka cancanta ɗan uwa, wa ashira, kuma dangi, khairan, na ƙwarai. To shine kaga ya wanke kansa. Kaga sahabbai kuma babu sauran bacin rai game da wannan balarabe. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai manzon Allah ya ce, mathali wa mathalu haza, misali na da wannan mutumin, mathalu rajulin, kaman mutum ne, lahu naqa, yana da taguwa. Mutum ne yake da macen raƙumi, shine taguwa. Yana da taguwa, raƙumin da yake tafiya a kai. Sharadat alaihi, wannan taguwar sai ta gudu, shine sharadat alai. Taguwan ta gudu, gashi a kanta akwai kayansa. Kamar kai ne kana tafiya a hamada, a rairayi, a daji. A zamanin kuwa taguwan nan ita ce abin hawa kaɗai. Fattaba nasu, mutane suka ruga ana ta bin wannan taguwar. Falam yaziduha illa nufura, ba abin da suka ƙara ma wannan taguwar face ƙarin gudu, sai daɗa gudu take. Kuma kaga ba za a haɗa gudun taguwa da gudun ɗan adam ba. Mutane na gudu su kamo ta, ina. Fanadahum sahibuha, sai mai raƙumin ya kira mutanen, ya dinga kwala musu kira, ya ce, kallu baini wa baina naqati, ku rabu da ku ban tsakanina da taguwa na, ku rabu da mu, ku bar min taguwa ta, wato ku banni ni zan kamo abina. Fa inni arfaqu biha minkum, saboda na fi ku tausayinta, wa a'lamu, na fi ku saninta. Kuma ai gaskiya ne ko? Ku bar min taguwa ta, saboda idan akwai mai tausayin wannan taguwar ba kamar wanda ya mallake ta ba ne. Kuma idan akwai wanda ya fi sanin halinta, to ai mai taguwar ne. Saboda haka sai mutane suka watse, kowa sai ya dawo. Shikenan shi wannan mutumin fatawajjaha laha baina yadayha, sai yayi ƙoƙari ya je sha gabanta, shine tawajjaha, wato ya sha ya kewaya ta fuskanta, baina yadayha, ta gabanta da dabara. Fa akhadha laha min qumamil ardi, saboda haka sai ya ɗauki ciyawa, shara na ƙasa, shine qumam. Asali idan aka ce alqumama ana nufin alkunasa. Qumam shine kaman shara, zaka ga kaman awakai, kaman shanu, kaman raƙuma, in suna tafiya zaka ga suna cin ɓawon rake ne, ɓawon lemu ne. Wannan ai kaga shara ce ko? Wannan shi ake ce ma qumam, shara. Sai tattara mata irin wannan saboda dabbobi suna sha'awarsa, kamar wato kamar kayan kwaɗayi ne. Dama abincinsu ciyawa ne ko kuma ganye.
Amma ya zama wannan abin kwaɗayin suna sha'awarsa, saboda ya fi sanin wannan raƙumi, saboda haka sai ya nemo irin kayan kwaɗayi da raƙumi ya fi so, don in kana da raƙumi za ka ga abin da raƙumi yakan tsinta idan ana tafiya. Sai ya tsitsinto wannan, kuma da galibi shara ne, mu a wajen mu shara ne, amma a wurin dabbobi abinci ne. Shi yasa annabi ya kira abin da suna, ya kira shi da suna qumamil ardi faraddaha. Saboda haka da ya dawo ta gabanta yana nuna mata waɗannan sharan, sai gashi ya samu kanta, ya samu kan wannan raƙumin, hatta ja'at, sai gashi ta zo gurin shi. Wastanakhat, ta durƙusa, wa shadda alaiha rahlaha, ya tamke sirdi, wastawa alaiha, ya hau kanta ya zauna. Shikenan suka kama tafiyarsu. Kaga da menene mai raƙumin ya jawo raƙuminsa? Da hikima da basira. Inda ya bar mutane da wannan raƙumin da sun hallaka ta, da sun raba shi da raƙumin shi. Wato annabi yana gaya masa sahabbai, to abin da ya faru tsakanina da ku kenan. Kaga inda annabi shine annabi a ƙarshe yake ce musu, wa inni law taraktukum, da na barku, haka ne ko? Wa inni law taraktukum, da na barku, haisu qala ar-rajulu ma qala, lokacin da mutumin nan ya faɗa abin da ya faɗa, da na barku, faqataltumuhu, ƙarshe za ku kashe shi ne. Babu shakka, saboda duk wanda ya rashin kunya gaban manzon Allah, wallahi ko ni ne nake gudun zan buge shi. Yace to da na bar ku da kun kashe shi. To inda kun kashe shi, manzon Allah sai ya ce da kalan nara wuta zai shiga. Shi yasa sai na yi dabara na ce zo gida, sai na ware. Ka duba tausayin manzon Allah, kaga yadda yake rarrashi, yake neman mutum ya karɓi addinin Allah. Mutumin yana ki amma yana bin shi. Allah ka samu iya koyi da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك